الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث الرسول بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد هو على كل شيء قدير. وأشهد أن نبينا وعظيمنا وحبيبنا وقوة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته وما سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikonsa da yardarsa da ƙaddarawarsa ya ba mu ikon fara zama domin fara karatun tafsiri da wanda muke a kowace rana. A yau za mu fara karatun wannan littafi mai suna abin nan Taisirul Tafasir na Abu Abdullahi Abdurrahman Nasir Sa'adi. Muna roƙon Ubangiji Allah shi taimake mu, yi mu da jagoranci, ɗora ma kan sawaba. Mun fara wannan karatu a yau 12, 11 ga watan 11 ko daidai da nawa ga watan musulunci? 6 ga watan musulunci, watan 4 na musulunci. Muna roƙon Ubangiji Allah ta'ala shi taimake mu, yi mu da jagoranci. Mun ƙara karatun tafsirin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an wanda mun ka fara watan 9 a shekara ta 2009, muka ƙare shi satin da ya gabata. Yadda Allah ta'ala ya gwada mana fara wannan littafi, Allah shi gwada mana shi ma da mu aka saukar da shiya. Abinda a ciki da fa'idodi, Ubangiji Allah ya ba mu ikon fa'idantuwa da shiya, ya ba mu ikon aiki da abin da ke cikinsa. Allah shi mana jagoranci. Tafsirin Ƙur'anin Allah da ake yi, littafin Allah, magana ta mafi ƙoli, kuma ita an magana ta ƙarshe, wanda ya kamata duka musulmi shi girmama ta, shi aiki da ita, domin Allah ta'ala ya saukar da littafin shi ne domin shirya da al'umma da ɗora su ga tafarki da shari'a, da raba su da duk kowace irin ƙazanta da dotti, da tsarkar da al'umma daga halaye mara kyawu zuwa ga halaye kyawawa, da aƙidu mara kyawu zuwa ga aƙidu kyawawa. Mai fasara ƙur'ani ko mai tafsirin ƙur'ani, da mai rubutawa da mai karantawa, ana buƙata ga kowa babban guzuri gare shi don Allah. Kada ya yi wannan tafsiri don biyan buƙata. Wannan in ka ce za ka biyan buƙatar ka, baka biya ba dalilin ƙur'ani ba. Ƙur'ani bai sauka don ka ba, ya sauka ne don shirya da al'umma. Kuma ka takaita da amfanin ƙur'ani. Ƙur'ani bai zo don fa'idar da kai kaɗai ba, ya zo ne don fa'idar duniya musulmi baki ɗaya. Don haka ana karatun ƙur'ani da fassara ƙur'ani don Allah, don a fahimtar da mutane addinin Allah, a fitar da su ga halaye mara kyawu zuwa ga halaye kyawawa, da aƙidu mara kyawu zuwa ga aƙidu kyawawa, da dukkan waɗansu abubuwa waɗanda ɗan adam ne ga jiki ne suke mara kyawu, da tsarkar da shi zuwa ga halaye na gari. Allah ta'ala shi muna arzikin shiga sahun waɗanda ke yi don Allah kuma su yi aiki da shiya. Allah shi muna arziki da aiki da abin da ke cikinsa, shi ba mu ikon yi don Allah, da masu saurare da masu karatu duka, Allah ka ba mu ikon yi don Allah. Allah ya taimake mu. Allah ya ce za mu fara suratul abin Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Wannan sura, Suratul Fatiha, malamai suna da saɓani a wajen na ta sauka a Makka ko a Madina, ko kuma tana daga cikin surorin da ta sauka a cikin Ƙur'ani sau biyu, sun sauka a Makka kuma suka sauka a Madina. Wannan sura ita ce kan Ƙur'ani. Allah ya tara mata baiwoyi da yawa daga cikinta. Sura ce da ake ɗora musu dukkan musulmi ya karance ta a kowace sallah. A kowace sallah ba a sallah sai da ita. Sannan kuma Allah ya tara mata darussa masu ɗimbin yawa don shirya da al'umma da kuma jayo al'umma daga mummunan ɗabi'o'i waɗanda an mara kyawu, ka rabu da sowa ka koma cikin halaye na gari na koyi da annabawan Allah waɗanda aka zo su zama fitila ko kuma shirya da al'umma baki ɗaya. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya buɗe wannan sura da basmala. Malamai sun yi saɓani a wannan basmala da ke cikin wannan sura, shin sura aya ce kamar sauran surori ko kuma fasila ta raba sura ta da wata sura? Malamai sun tafi da wasu cewa wannan sura basmala cewa aya ta daga cikin ayoyin Ƙur'ani, idan ka cire ta ka rage wannan sura abin da yawa yawan ayoyi. Wasu kuma sun tafi ga cewa wannan Bismillahir Rahmanir Rahim fasila ce, don hakan ga ba ta cikin ayoyin Ƙur'ani. Ana karanta ta ga Fatiha ko ba a karanta ta? Malikiya da sauran wasu malamai sun tafi ga cewa ba a karanta basmala ga Fatiha in za a karatun sallah. Idan kai haka nan har suka ce makaruhi na, amma duk da suwa akwai saɓani. Shi Maliki karan kansa ya ce mandubiya ce a karance ta, dan Nafi ya ce mustahabi na, da sauran malamai zai su ma kansu ba duka aka tafi ga cewa ba a yinta ba. Amma magabata da yawa sun tafi ga cewa basmala wajibi na a karance ta cikin Fatiha idan za a karatun sallah. Idan ka barta ka bar wani abu daga Fatiharka. Sun kawo hujja Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam duk zai sallah sai ya karance ta. Dalilin saɓanin da yasa wasu na ganin Annabi bai karatunta, wai ba a karatunta ko kuma ana karatunta, saboda Annabi na karatunta asirce, sannan ya buɗe Fatiha ba da sauran karatu ba da asirce ba. Don haka ko da za a karatun Fatiha to ba za a Bismillahir Rahmanir Rahim a bayyane ba. Sunna ce mai ƙarfi, ko da ba ta cikin Fatiha a karance ta. Rashin barin ta ka bar wani kaso daga cikin ladar da za kamata ka samu a cikin sallarka. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi ibtada bi kulli ismin lillahi ta'ala. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya buɗe wannan littafi da suna ne Ubangiji Allah ta'ala ya ce ka ce fara karantawa ko mai rubutu ya fara rubutawa, ka fara da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Li'anna lafzul ism mufradin, shi lafazi wannan lafazi na Allahu mufradi ne mudafun, fa ya'umul jami'ul asma'ul husna. Shi wannan suna na Allahu ya game dukkan sunayen Allah kyakkyawa. Allahu kalma ce huwa ma'aluhun ma'abudu, shine abin bauta na bayu wayanda dukkan bayu suka wa bauta. To muna fara karatu da sunan shi wanda shine sunan Ubangiji Allah mafi girma, almustahiqun lil bil ifradi bil ibadati, wanda ya cancanci kadaitawa da bauta. Allah shi cancanci a kadaita kadai da bauta. Wanda ya riki wani wanda ba Allah ba da bauta, yawa Allah kishiya. Ba wanda ya cancanta a kadaita da bauta sai Allah. Falaman tasafa bihi min sifatil uluhiyya wa hiya sifatil kamal. Yayin da Allah ya siffantu da siffofi na uluhiyya na kadaita da bauta, ita ce siffa ta Allah ta kammala. Sai Allah yake bayyana mana wannan siffa ta kammala zama ne Allahu. Sai Allah in baka gane shi ba, yana da wasu siffofin da za ya sa kai bawa ka gane ayyukan Ubangiji Allah karan kanka da kuma aikin da a duniya, wanda wannan tana sama ka gane wannan da aka kira Allahu don ka ɗayantar da shi da bauta. Ya ce Ar-Rahmanur Rahim ismani dalani ala annahu ta'ala zur rahma wasi'a.
Waɗannan sunaye guda biyu suna masu nuni ga cewa Allah yana da rahama yalwantatta, azima, mai girma, allati wasa'at kulli shay'in, wanda ta yalwanci komai da komai a duniya, bata bar komai ba, ta yalwanta ta. Wa ammat kulli hayyin, kuma wannan rahama da jin kansa ya gama dukkan mai rai. Wa katabaha lil muttaqina muttabi'ina li anbiya'ihi wa rusulihi, kuma ya tabbatar da wannan rahama ga bayansa mu'minai masu tsoronsa, waɗanda ke biyar annabawan Allah da manzansa. Allah ya musu rahama, amma ya musu rahama khassa, ya ba su ci, ya ba su sha, ya ba su lahiya, ya ba su kamar da ba sauran al'umma. Wannan rahama ce amiya da kahiri da musulmi kowa ya tarayya. Khassa, an keɓance mu da rahama ta Ubangiji ta babu rayuwar imani. Wannan rayuwar imani ba ƙaramar rahama ta bar tausayin Ubangiji. In ba so ka ba sai a ƙyale ka daji, kana ganin bata ita ce daidai. Allah shi kare mu. Fa haula'i lahum rahama mutlaqa, annabawa su adda rahama ga mammiya kai kai tsaye. Wa ma adahum, duk wanda ba annabawa ba da mabiyansu, lahum nisfun minha, yana da wani yanki ne na rahama. Wa alam anna min alqawaid almuttafaqun alaiha, shina daga cikin abin da malamai suka haɗu a kai ne, baina salaf al'umma wa a'immatiha, tsakanin magabatan wannan al'umma da kuma biyan shugabanninta. Bil imani bil asma'i wa sifati, wajibi na mutum shi imani da sunayen Allah da sifofinsa, ka yarda da cewa Allah yana da sunaye kuma yana sifofi. Waɗannan sunaye nasa da sifofinsa ka aiwata masu yadda Allah ya aiwata maka shiya. Wa ahkamu sifatin fa yu'minuna mathalan, kai imani da waɗannan sunaye na Ubangiji Allah, bi annahu rahma wa rahim, hina rahama kuma hina da rahimiya. Ai zu rahamata allati ittasafa biha, Allah ma'abuci rahama na wanda ya sifantu da ita. Muta'allaqatun bil marhumin fal ni'ima kulliha athar min athar rahmatihi, wanda ita wannan rahama tara ta yi daga wanda aka wa ita. Duk wanda an ka kai da kanka ka san baka lahiyar da an satta, ka san akwai mai kula da shi. Ya baka ita yana nuna ma lalle akwai wanda ka tasiri gaba da wannan rahama, kuma akwai tasiri ga wanda ka juyar da wannan abubuwa. Dukkan rahama tana taron suntuwa da nuna alama ga wanda ke bayarwa gare ta. Lallai wanda ke ba mu abubuwan da muke amfani, lallai ba su zo mana saddan, don ba abin da banza ta yi. Wannan ko iska da muka sha, ai rahama Allah ne. Ka kusan wannan iska ba kai ka kawo shi ba. To lallai ko wannan ya isa ya gane ta ma ya nuna maka ce akwai wanda guda da wannan iskan. To wannan shi ma rahama ta daga cikin rahaman Allah. To mai wannan shi ake kira Allahu, wanda adda wannan rahama. Wa hadha fi sa'ir al-asma'i, haka take ga kowa ne sunayen Allah. Yuqalu, ana ce mu Allah fil alim, ana ce mu Allah alim, fa innahu alimun zu ilmi, ma'abuci na ma'abuci sani. Ya alamu bihi kulli shay'in, komai Allah ya sani. Qadir, kuma ya san kima ce da adadinsa. Zu qudratin, kuma yana da iko ga komai. Ya qadiru ala kulli shay'in, yana da iko ga komai. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ubangiji tabaraka ta'ala bayan buɗe mana wannan sura da basmala da yadda ya kamata mu abin nan wannan sura ta kasance, abin nan aya ta kasance, sai Allah yake gaya mana bayu kuma su koma su yi godiya ga Allah, ba su wannan rahamar da jinƙai da ya yi musu a cikin rayuwarsu. Lallai wanda ya musu wannan ya cancanci a gode mishi. Shine wa? Shine Allah. Wane na alhamdulillah, muna godiya ga ni'imar da ya mana shi Allah. Wa huwa sana'un ala Allah bi sifatil kamal. Ita alhamdulillah yabo ne ga Allah ga sifa ta kammala. Bi af'alihi da'iratun bainal fadli wal adali, da kuma ayyukan Ubangiji Allah da yayi waɗanda suka haɗe tsakanin falalar Ubangiji Allah da adalcinsa. Allah ya mana falala, mu masu imani sai ba mu imani. Falalar Allah ta ba ƙwazon mu ba ne. Sai yawa wasu adalci, su ne kafirai, an ba su da tunaninsu, sai an ka barkata su gaza ganewa. Wanda ka gani da cikin shari'a, wannan falala ce daga Allah, ba ƙwazon fushi ba ne. Kada ka ɗauki cewa kai don ka gane na ka shirya, haba mu ni na yi ƙarfin ɓacewa. A'a, Allah na yi ma gaman ka tare ma falala tai, sai ka gane ka shirya. Wanda an kawa adalci, an ka bashi daga hankalin kai ne, sai gaza ganewa, saboda hankali ka bai shirya da kai in ba shirya da kai ba. Allah ka shirya da mu. Falahul hamdul kamil, Ubangiji Allah yana da godiya kammalalla, bi jami'il wujudi, ga dukkan halittu. Komai ga Allah ya kamata su yi godiya gare, saboda shi ya sa musu komai da komai. Wani mai waƙe ka cewa fa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. Ga komi akwai aya wanda ka nuna cewa Allah shi kaɗai ne guda.
Rabbul alamin, wanda muke wa wannan godiya da yabo zuwa garai mai sifa kammalalla, shine Ubangiji alam. Ay rabbu huwal murabbi, wanda ka tarbiyar da jami'ul alami, dukkan halittu. Wa huwa man siwallahi, duk abin da alamu wanda ba Allah ba. Shi na muka magana akan wannan baiti, fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu alim wahidun. Komi alama na ga cewa Allah ɗaya na. To ubangijin da Allah ta'ala wanda ka juyar da halittu, ya samar da su daga babu, ya tarbiyyar da su suna kankanin su har zuwa ga samuwar su, ya juyar da su ga halin da suka ciki tun suna ga halin rauni har suka kai ga hali mai ƙarfi. Bi khalqihi iyyahum, shi Allah shi halicce su da samar da suwa. Wa idamuhum lahum alati, wa idaduhum lahum alati, da kuma juyo abin nan biyo wanda yake masa ga ni'imominsa iri iri. In'amuhu alaihim bi ni'matul azima, da ni'imatuwar da Allah yake zubarwa ga halittunsa, ni'ima ta wadda mai girma, allati law qaddaruha lam yakun lahum baqa. Da wannan ni'imar da Allah ke basuwa abuta wadda aka sama kaddari ba Ubangiji ka bashi ta ba, da wanzuwa bai zan da sa kare da kahin ka zo duniya wata ni'ima ka an canye ta. Fama bihim min ni'matin, babu wata ni'ima da za ta zuwa ga mutane, fa minhu ta'ala, sai ga Allah ta'ala. Dukkan wata ni'ima da baiwa da abin da ka sani, to daga Allah na suka zuwa ga bayu. Tarbiyatihi ta'ala li khalqihi nau'ani, tarbiyar da Allah kai wa bayinsa a cikin halittunsa kashi biyu ne, amma wa khassa. Akwai tarbiyya ammiya wadda ta game kahirai da musulmi, akwai khassa, akwai tarbiyya wadda ta ake banta ta sai ga masu imani. Fal ammatu, ita tarbiyya ga mamma, hiya khalqihi lil mahluqina, halittar da Allah ya wa dukkan halittu, kaga wannan kowa an wa ita. Wa rizqihim, da ba su abinci, dukkan bayu kowa na ci kuma kowa an ba shi arziki. Wa hidayatuhum lahum fi ma masalihim, da shiryar da su ga abin da a maslaharsu ta rayuwar duniya. Ka san yadda za ka kasuwanci ko za ka yi kaza, wannan duk shiryar da kai na daga mi abin nan tarbiyyar Ubangiji ta wadda ya soka da ita ta amman duniya. Kahiri ya buɗi rayuwa ta yi, musulmi ya buɗi rayuwa ta yi. Allati fiha yuqaduhum fid dunya, wadda ka jagoranci su rayuwar duniya. Wa khassa, ita kuma ni'imar Allah da Allah ke bayarwa keɓantatta, ita kan wannan ta keɓanta li auliyahi, ga masoyan Allah. Allah ka samu cikin su. Fa yurabbihim bil iman, sai yi musu tarbiyya da imani, su imani da Allah, su kaɗaita Allah, su tsayi ga dokoki da shari'a ta Allah. Wa yafaqahum lahu, su data da su ga abin da Allah ka so. Wa yakammalahum, ya kammalar da suwa. Wa yadfa'u anhum surata, ya juya ya kawo zuwa musu dukkan wasu mummuna, wal awaiq, da ɗabi'o'i mara kyawu, ha'ilatun bainahum wa bainahu, wa'inda ka zama shamaki tsakaninsu da Allah. Wa haqiqatuha, ita haƙiƙar samun rahama Allah amiya, tarbiyatu tawfiqi li kulli khairin, ayi tarbiyya ka ga dukkan alkhairi, a ɗora ka ga bai shari'a, ba ka saban Allah, ka yi tsara addinin Allah, ka yi imani da Allah, ka zama bawan Allah na gari, ka ba saban Allah. Wannan tarbiyya ta ba taka ta ba, ta wata ta Allah ce. Za a ga wani ya tashi gidan da ba a kusa saban Allah ba, amma shi zan gwanin saban Allah. Za a ga wani ya tashi gwanin gidan saban Allah, amma kuma sai ka ga ya koma kuma salihi, hina nisa ta saban Allah. Waye mai wannan shari'a? Allah. Don haka da wanda ka gani akan shari'a, to wannan ba ƙwazon shi ba ne. In ka ganga cikin shari'a, gode ma Allah. Allah na ya tarbiyyar da kai ya sa maka wannan abin. In bai so ba, sai ya barka da mugun tarbiyya wa ta arnanci. Allah ya kare mu. Wal asmatu min kulli sharri, sai Allah ya kare su ga kowane irin sharri. Wal Allah hadhal ma'ana, don wannan ma'ana, huwa sirru fi kaunin aksar al adiyatil anbiya. Wannan ita ce mafi yawa addu'o'in annabawa bil lafzin rabbi, don shi na ko shi annabawa za su faɗi suna ambata Ubangiji, sai su samu Allah rabbi su roƙai, saboda ita ce sirrin da in an ka roƙi Allah, Allah na karɓa, tunda suna Allah yake dukkan juyar da rahamominsa da juyar da duniya baki ɗaya. Fa inna mudalihim kulliha dakhilatun tahta rububiyyatihi, don duka leƙen annabawa da suke addu'a ƙarƙashin shigewa na ga wannan tarbiyya, kalma ta Ubangiji Allah, tarbiyyar bayansa. Fadalla qawluhu, don haka zancen Allah yake nuna mana da yake ce mana rabbul alamin, ala infiradihi bil khalqi wa tadbiri, cewa Allah shi kadai ya keɓantu da halittar bayu da juyar da suwa duniyar da ɗaya juyar da ita duka Allah ɗaya na ke taya shi ba taimakon kowa ba. Wannan bayar da ni'imomi Allah ɗaya na ke bayarwa. Wa kamalul gina, kammalar wadatuwa Allah ɗaya adda ita. Kowa ka gani yana da mabukaci na wa aka man adda ni'ima abin nan wadata kammalalla sai Allah. Wa tamamul faqadil alamina lillahi, kuma wa talauci gamamme ya game ga dukkan alam, kowa a duniya yana da buƙata ga Allah.
Ba wanda ka ganin cewa ya kai matsayar waɗa, shi yanzu bai da buƙatar komi ga Allah, babu shi. Idan mai kuɗi ne kai ka ganin sa ya komi bai buƙata yanzu, yana buƙatar ruwa, yana buƙatar sheda, yana buƙatar lahiyar ma, yana buƙatar da yawa, yana buƙatar mata aure, yana buƙatar sai ya aure da wani, ko shi zai aure maka ne mata, yana buƙatar in ya je ya yi gama ci ya sha sai ya ta ya duka. Ita ma wannan in ba a so ba sai a bashi da kaya ne. Yanzu kana ganin da likita a mai magani. Allah ya kare mu. Da sauran da abba ga sunan. Kaga kenan babu wanda an mawadaci sai wa? Sai Allah. Kowa yana da buƙata ga Allah. In mulki gare ka, ga abinci an tara ma, baka komi, akwai mai ma abinci. Baka san ma yadda aka sai da kwano ba. Iyaka dai a ce ɗaya su to kullum ana da kai, baka san abinci ya ƙare ko bai ƙare ba, amma tambayar ka kawo shi ɗaya akai irin wanda ka so shi akai maka. Sannan akwai kuɗi, akwai mi, in ka ce ai ana yi, in ka ce ai kaza ana yi. To da ka ce za ka na abin nan za ka zagayawa, ai ba a ce to ani ma wannan, ko ba haka ba? Kaga baka isa ba kenan, ba kammala ba. Kuma da wani yanzu wani abu guda ka sa ga jikinka kana buɗe mace ta a kira mai likita ne, saboda mi? Ka yarda da jikinka kenan akwai mai kula da shi, ya kasa ga wani ɓangare, kana buƙatar a taimaka a gani ko Allah na sa a dace da daidai da abin da ka buƙata. In likita ya dace da yadda Allah ya so, sai a dace a samu lahiya. In bai dace ba fa, ai lalabe a barka haka nan. Don kuma lahiyar ba ita ce ba an je da likita an samu. Likitan ma sai ƙwararre sai ya mutu. Da ya ishe kai ne da bai mutuwa haka, ba shi na kawo hana mutuwa ba. A'a, yana lalabe na shi dace. In an ka dace da daidai da Allah bai kawo lokaci ba, sai a baka lahiya, sai a ce ai wannan samu lahiya. In kuma aka dace ai lalabe, ya ce to abin nan ya yi nauyi, ba waje za ana ba. In ana hita duniya sai an hita, babu inda za ana samu wannan magani. Don haka wanda an mawadaci isasshe kammalallen wadata sai Allah. Amma bayu dukkaninsu kowane su cikakken buƙata gare ga Allah, babu wanda shi kai ne. Bi kulli wajhin wa itibarin, ta kowace irin fuska da kowane irin lura, bayu na da buƙatuwa ga ubangijinsu, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Shi wannan ubangijin mu da muke magana akai ne, wanda ya bai da buƙata komi ga kowa, kowa na da buƙata gare, shine maliki yawmiddin, mamallakin ranar addini. Almaliku mamallaki, huwa man tasafa bi sifatil mulki, shine wanda ya sifantu da siffan mallaka, allati min atharuha an ya'mura wa yanha, wanda daga cikin alamun Allah yana da mai mulki ne shine ya ba da umarni ya hani. In kaga an ce ayi, wanda kaga ya baka umarni, ai mai ikon kana, wanda ba ya da ikon ka ba zai baka umarni ba. To Allah ya nuna cewa akwai shi dai, ya ba da umarni kuma ya hana. Wa yusibu, yana sakayya ga wanda suka bi umarni ne. Wa yu'aqibu, hina uquba ga masu saban shi. Wa yansuru wa yasrifu bi malakihi, yana jujjuyawa ga mulki da bi jami'in anwa'i tasarrufat, ga dukkan sauran jujjuyawa, ya juyar da rana da yini, bazara da hunturu, samarwa da rashi, bacin rai da farin rai, duka babu mai iya juyar da su sai Ubangiji Allah. Wa adafal mulku ila yawmiddin, sai Allah ya jingina mulki ga yini, ya ce yawmiddin, wa huwa yawmul qiyama, shine yinin qiyama. Yawma yudanu nasu fihi bi amalihim, ran da ake biyan kowa da aikinsa. Aikin da ka bauta ma Allah, ranar da shi za a biyan ka, khairuha wa sharruha. In ka yi alkhairi za a biya ka da alkhairi, aljanna, Allah ka samu ciki. In ka yi sharri a biya ka da sharri, wuta, Allah shi kare mu gare ta. Li'anna fi zalika al-yawm, dan cikin wannan yini na yazharu lil khalqi tamman zuhuri, ran nan bayyana ka bayyanuwa ga halittu ta cikakken bayyana. Duk waga da ka gane mu nan ruha ruha na, kana ganin wani gaban aljanna, nan duniya ka ɗauke su a gaban aljanna, sai an tai lahira ka gane shi abba ko aljanna kila ma ba da a shige ta. Saboda mi? Ran nan asirin na gaskiya bayyana. Kunshi na in an ka aje ƙunshi ba ka gane abin da a ciki ne. Don haka in muna yanzu duniya kowa ɗan aljanna na, amma ran kiyama za ka ga asiri, ai taron tonon asiri, yawma tubula sara'ir, kana ji kana gani, duk abin da ka ɓoya a ka kitsa a ɓoye, ranar zai bayyana. Ranar za a biyan ka kuma gaban kowa da aikinka. Kuma ran nan kamalul mulkihi wa adlihi, ran nan zai kammala ikon Allah, zai kammaluwa da adalcinsa. Allah mai kammala iko na a duniya ma da lahirar. Amma duk da mai inkari, ran nan sai ya saki. Kahirin ma da ka ganin yana da jayayya a duniya, da zuwa ne lahira ya san ba wurin jayayya. Wa hikimatihi, kuma ran nan hikima ta ka bayyana, da Allah ya yi wuta, ya yi aljanna, da kuma Allah ya yi masu imani, ya yi kahirai.
Da Allah ya yi mutane, ya shirya musu ni'imomi da yawa a cikin aljanna. Allah ka ba mu ita. Waddiqa'ul amlaki khala'iq, ran nan kuma duk wani mai mulki ya yanke, ya yarda da cewa ya sake. Hatta inna yastawi fi zalika al-yawm, ran nan da wanda an ka mulka da wanda an da mai mulkin duka ɗaya ake, da lebara da ogawa mai gida da wane ne da mai kwasar masai da sarki da hadawa ne, ran nan kowa ya sake, daidai ake. Ba mai cewa wuce gaba wani, a bari mai gida wuce. Ran nan ba mai gida, kowa biya haka. Hatta innahu yastawi fi zalika al-yawm, suna da tuwaran nan gaba ɗai, mamalukun almulukun masu mulki wa ri'ayatin da wanda aka kiwo shi, wal abidi wal harar, da bayi da 'ya'ya, kowa na ɗai. Kulluhum mus'inuna li azmatihi, kowane su ya jayu ga girman Allah, babu mai ja, ya miƙa wuya, ya yadda. Khadi'ina li izzatihi, ya kankan da kai ga ɗaukakar Allah, ya yarda da cewa shi ya yi ne an kai, lallai akwai yadda aka juya da shi, babu abin da yake sai da shi sai abin da an so da shi ya. Muntaziruna limujazatihi, kowa na sauraron sakayyar Allah a wannan yini. Raji'una sawabihi, akwai masu tsammanin samun sakayyar Allah ta aljanna, Allah ya sa muna ciki. Khafuna min iqabihi, kuma rannan na bayu ka jin tsoron uquba Allah, wasu su da mata su ta Allah ya kare mu. Fa zalika hasahum bi dhikri, don haka sai Allah ya keɓance masu imani da ambato, waɗanda su suna sauran abin nan fata samun rahama Allah, zan tsoron azaba Allah da ambato. Wa illa, in ba don haka ba, fa huwa al-malikul liyawmil dini wa ghayruhu min al-ayyam. Allah ya mallaki ranar addini kuma ya mallaki ranar ba addini ba, amma sai ya keɓance shi da ambato saboda ran nan kowa ya saki, ba mai ja, da mai ganin kai ne a jaye ga mai tahiya nan, a ku jaye kilomita 100 kafin wani iso, ana nan ana bugun mutane, ku jaye wani attahi, wanga da attahi mai mulki na, amma ai duk yadda kake da gaba yana da ita, amma wata dama ta da Allah ya bashi aka bugun ku bakin titi kafin iso, hina kilomita 100. To ran nan ba magana kilomita 100 ba, takar juna za kai da kai da shiya, ka taka shi taka, babu wani da ka ganin cewa wani na. Allah ka sauka muna. Ubangiji tabaraka wa ta'ala bayan ya bayyana mana waɗannan ayoyi, abin da Ubangiji Allah ta'ala yake bayyana mana na ƙarfin ikonsa da ruwan rahamarsa da samar da mu daga halin babu, sai Allah ta'ala yake gwada mana kuma shi Ubangiji Allah yana buƙatuwa ga bayu su yi mai da'a da biyayya, su zamo masu bauta gare shi da ɗayan tashi da wannan bauta ɗin. Sai ce iyyaka na'budu, muna kaɗaita ka da bauta, kai kaɗai Allah, kai ɗaya muka bauta. Wa iyyaka nasta'in, kuma gare ka muka neman taimako. Na husuka wa wahdaka, na husuka muna keɓance ka, wahdaka kai kaɗai, bil ibadati bauta, wasti'anan kuma muna keɓance ka da neman taimako. Ka ba mu wannan ikon mu yi wannan bauta, kuma ka taimake mu ga wannan bauta, domin ko bautar in ba a taimake ka ba, ba ka iyayenta. In kaga kana tashi a ba, gode mu Allah, taimakon Allah na. In an kaso sai a baka kwana kamar gawa, in ka kwanta sai dai a ta cewa kai baka san abin da ka faruwa ba. To kaga ma damar bautar Allah ma in ban baka dama na zaka yanta. To muna roƙon Allah ka ba mu iko kuma da bautar Allah, ka taimake mu akan ta. Li'anna taqdimul ma'amuli yufidul hasar, aka yi amfani aka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Malaman larabci suke cewa ana amfani da irin wannan ne li yufidul hasar, don ya fa'idar da hasari. In an ce na'budu iyyaka, muna bauta ka kai Allah, yayi, amma ba a yi hasarin bautar ba. Amma da an ka ce iyyaka, kai kadai, na'budu muka bauta kai, dan ba bauta mu wani in ba kai ba. Wannan akwai kullun jaddada alkawali da bawa ke yi da ubangijinsa a kowace sallah, a kowace raka'a sai ka karanta wannan sura. Kullum wannan sura kana alkawali da kai da Allah, ba ka bauta kowa sai Allah, ba ka neman taimakon kowa sai Allah. Malamai sun gaya mana isti'ana kashi biyu ce. Akwai wadda ta halatta abu ɗa ga wani Allah, taimaka min ba ni kaza, taimaka min ka sai min kaza, ga abin da ɗan adam yana iyawa, wannan taimako na ya halatta ka taimaki taimako ga ɗan adam ga abin da shi ka iyawa. Kana da ikon taimaka mai a halin rayuwa, ya nemi taimakonka, ki da ma'aikaci kake, taimakai ka sami hannu, ko taimaka mai a ɗauke shi aiki, ko taimaka mai a yi mai kaza.
Promotion ko taimaka min a same wani abu nashi, ko kuma kana da wani abu, miƙo min, taimako min da Allah, miƙo min abin can. Bawa ke iya buɗa ga wani bawa ɗan uwansa, amma akwai isti'ana wadda ba a buɗa ta sai ga Allah. Neman taimakon da babu mai iya yi ne sai Allah, kan biɗe shi ga wani Allah, wannan shirka ne. Duk aikin da Allah ɗaya ka san kana yi ne, to ba a buɗe shi ga kowa ko sai ga Allah. Kar ka azama wani bawa wani aiki da Ubangiji Allah ta'ala ka ce shi taimake ka. Wannan ka walwala alƙawalin da ka yi, ka ce ga Allah ɗai kaka neman wannan taimako. Allah ya sa mu gane. Shi wannan cewa ka yi isti'ana da neman taimako, wa huwa isbatul hukmi lil mazkur, tabbatar da hukunci ga abin da an ka ambata na. Ka ambata, ka yi alƙawali ba za ka bauta kowa ba sai wa Allah, kun ba ka neman taimakon kowa sai Allah. Wa nafi amma adahu, ka kora wannan abin ga wanda ba shi ba, ma'ana ka kora bauta da isti'ana ga wannan Allah. Fa ka annahu yaqulu, kamar ya ce na abuduka Allah, kai dai muka bauta, wala na abudu gairaka, ba bauta waninka, wa nasta'inuka bika, muna neman taimako gare ka, wala nasta'inu bi gairika, ba wannan taimako ga waninka. Faqaddama al-ibadata ala isti'ana, sai an ka fara gabatar da ibada akan isti'ana, an ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, saboda ai isti'ana nau'i na cikin me? Cikin bauta. Amma sai aka bayan an umumi sai aka yi tahsisi, an ka ce kai ɗaya muka wa bauta, sannan aka ce kuma kai ɗaya muka nemi taimakonka. Wannan dai wani hasina aka yi mana muhimmancin isti'ana da haɗarinta ga ɗan adam, sai aka nuna aka sake ɓanci daban. Malla ya ce wala na abu wala min babin taqdimil amr al khas, shina daga cikin babin taqdimil amr akal khas. An yi amumin magana, an ce kai ɗaya muka bauta, daga baya aka khasin, aka keɓance isti'ana daga cikin bauta, ihtimaman bi taqdimil haqqihi ta'ala, don kula da kiyaye haƙƙin Ubangiji Allah ta'ala ala khalqin alal haqqi, akan gaskiya abdihi, ga bawansa. Fal ibadatu, ita ibadar da muka ce muna yi ga Allah ita dai, malla ya fasara mana menene ita, yace ismul jami'in lima yuhibbu Allah wa yardahu. Ita ibada suna na haɗaɗɗe wanda ya game dukkan abin da Allah ka so ya yarda da shi, ya min al a'mali wal aqwali, na maganganu da aiki. Dukkan abin da za ka yi bisa ga son Allah da yarda ta yi, to wannan abin ka yi bautar Allah, magana ce ko aiki. Amma duk abin da za ka yi babu son Allah, ba ka sa Allah. Allah ya sa mu gane, zahira wa baɗina. Fal isti'ana, ita ko isti'ana, hiya itimadun ala Allah ta'ala, shine dogara ga Allah, fi jalbil manafi, ga jaye wani amfani. Za ka na makaranta, amma ba kai ka sa shi ka sa ka gane ba, kana neman taimakon Allah shi gane da kaya. Za ka na kasuwanci, ba shi ka sa ka samu ba, amma kana neman taimakon Allah ga sa ka samu. Za ka na duk abin da za ka yi, ka yi naka abin da ka yi, amma ka dogara ga ba kai ka bayarwa ba, mai basuwa waye? Allah. Za ka na likita ka faɗi lahiya, amma wannan zuwan ka asibiti ba shi ne lahiya ba. Ka dogara ga Allah, shi ne ke ba da lahiya. In ya kawo ajali, ran nan da kashin magani ko ba da magani za ka warke. Allah ta'ala ya sa mu gane. Shine ka dogara ga Allah ga jaye amfani, wa daf'il madar, da kuma tunkuɗa abin da ka cutarwa, ma thiqati bihi, tare da amintuwa ga Allah, babu mai iya wannan abin, ka aminta ga wannan abin, fi tahsili zalika, tabbatar da wannan abin sai Allah. Ba za ka yi ba kana ganin in kai haka ɗaya za ka samu, in ba haka an kai ba wallahi ba a samu. A'a, za ka yi haka ne don fatan a samu in Allah ya taimaka an ka dace. Amma in bai taimaka an ka dace ba, sai ka taka wahala ka dawo. Da yawa wani na ya taka kasuwa shi ta yawo shahi jika, amma kayan kwana 2 ga ya tara dukiyar da kaka ne tun ba a baba ne ka kasuwanci bai samu ba. Wa ya taimaka mu kakan? Yaron da ya kuɗi Allah. Wa ya bar kaka haka nan ya yi yawo abin ga waga ta ci mai kai? Allah ya sa mu gane. Kaga duka aiki na Ubangiji Allah ta'ala. Don haka ka dogara ga Allah cewa shike bayarwa, ga tabbatar da abuwa. Wal qiyamu bil ibadati was isti'anati bihi, tsayuwa ga bauta da neman taimako kuma ga waɗannan ayyuka, bihi ma wasilatul lissa'adatul abadiyya. Tsayuwa ga bauta ma Allah da kuma neman taimako wani tsani na ga samun neman arziki na abada na dindindin. Sai da bautar Allah da neman taimakon Allah ka samu aljanna. Wa najati min jami'il shurur, kuma wasila na, tsani na na tsira ga kowane irin sharri. In Allah ya baka dacewa ka bauta ma Allah ya taimake ka kuma ya ka dace, ka tsira ga shiga wuta. Allah ya tsira da mu.
Fala sabila ila jannati illa bi qiyam bihima. Babu hanya da zaka samu tsira ka shiga aljanna Allah sai da tsayuwa da bautar Allah da samun taimakon Allah. Allah taimake mu. Wa inna ma takunu ibadatul ibada, ita ibada tana kasancewa ibada ne idza kanat ma'khuzatan an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ibada tana zama wa ibada in ta zama abun rukowa na ga manzon Allah. Kenan ibada da aka riƙa ga wani manzon Allah ba ibada ba ne, wargi ne. Ko da kai ka kire ta ibada, wannan ba ibada ba ne. Ibada wadda aka riko ga manzon Allah ita ce ibada. Maqsudan biha wajhillahi, kuma aka nuhi yarda Allah da ita. Bi ma'ana kenan ibada nan abu biyu ne mallaka san shiga ya muna, ya zama cewa ka yi ibadan nan dan Allah kuma ka bi manzon Allah ga ibadar. Idan ba kai dan Allah ba, ba kai ibada ba. Kuma idan ka yi dan Allah ba ka bi manzon Allah, babu ibada. Allah ka ba mu ganewa. Wa bi hazaini amraini, da waɗannan al'amura guda biyu, fatakunul ibadatu, sai ibada ta kasance an samu ibada, an samu sharuɗanta ta karɓu, an bi manzannin Allah kuma an yi don Allah. Allah ka ba mu ikon biyan manzanninka kuma ka ba mu ikon yi don Allah. Wa zakara isti'anatu ba'd al-ibada, an ka ambaci isti'ana bayan ambaci ibada, ma'a dukhuliha fiha, tare da ita isti'ana ta shiga cikin ibada. Ihtiyajul abdu fi jami'il ibadatihi, don buƙatuwar bawa ga dukkan bautar Allah da yake yi ba ta tabbatuwa a dace illa bi isti'anati billahi, sai tare da taimakon Allah. Fa innahu lam yanfu anhu wa lam yahsul lahu ma yuridu, baya isa dacewa ga abin da yake samu kai garai min fi'ilil awamir, na aikata abin da aka so ka aikata, wajtinabin nawahi, da ta hani, sai tare da ma taimakon Allah. Allah ka ba mu taimakonka. Ubangiji tabaraka wa ta'ala bayan ya gaya muna cewa bauta haƙƙi na ta Allah ta'ala shi kaɗai, haka kuma isti'ana bawa wajibi na ya nemi taimakon Allah ga bautar Allah don shi yi ta yadda Allah ka santa, kuma shi yi ta da sharaɗanta, ka bi manzon Allah kuma ka yi don Allah. Allah ka ba mu iko. Sai Allah yake shirye da bayu ga abin da ya kamata kullum su kasance a kai ne. Kada ka ɗauki kanka ka gane, kada ka kashe shiryayye. Kullum koma ma Allah, Allah ka shirya da muwa. Koma ma Allah, biɗi shirya daga Allah. Yaya aka gane wani shiryayye ne? Ga waɗanda aka gane in ka bi su ka shirya, kuma waɗanda ya kauce ma waɗanga, kowane ne kaka ga girma ne baka tsoro, wallahi ya ɓace. Sai Allah ya ce ihdinas siratal mustaqim, bayu ku nemi cewa Allah ya shirya ku ga hanya madaidaiciya. Dulluna wa shidana, Allah ka ɗora maka shi da muwa, wa wafiqana, ka datar da mu, ila siratal mustaqim, ga hanya madaidaiciya. Wa huwa tariqul wadih, ita ce hanya bayyananniya, mawsulun ila Allah, mai sadar da bawa zuwa ga Allah, wa ila jannatihi, kuma mai kai zuwa aljannati. Wa huwa ma'rifatul haqqi wal amal bihi, ita ce sanin gaskiya da aiki da ita. Fahadina, Allah ka shirya da mu, ila siratin, wa hadina ila siratin, Allah shirya da mu zuwa ga tafarki, kuma ka shirya da mu fi saraki, cikin hanyar. Mun ga hanyar ko mun shiga cikinta, ba mu ga hanyar ba amma mu kauce mata. Don wani zai ganin gaskiya, ya gani ya gane, amma yana jin tsoron wani, kaga bai shiga gaskiya ba. To wallahi tallahi ni to wata in kace yanzu ka yi rikici za ka samu da uwayenka, ko rikici za ka samu da yan uwanka ko abokanka. To kaga har yau baka samu shiga cikin rahaman Allah ba, shirya ba. Fal hidayatu ila sirati, abin da aka ce ma hidaya zuwa ga hanya sirat madaidaiciya, luzumu dinin islami, ka lazimci addinin Allah. Allah ka ba mu ikon wannan. Wa tarku ma siwahu min al adyan, ka bar dukkan wani addini wanda ba musulunci ba. Shi kuma ka sani fa addinin ka kamanta da samu da gabata, addinin musulunci shine nan wanda an ka ba manzon Allah, wanda ba shi ba ba musulunci ba ne, dan ba ibada ba ne. Duk ibada da bata zo ga manzon Allah ba, ba ibada ta ba, kuma ba musulunci na haka yi ba. Ko da ka ce musulunci na haka yi, to kai dai ga baki na kace musulunci, amma a wajen Allah ba musulunci na ba. Dan musuluncin da Allah ka san a rayu ya ba manzon Allah shi, kuma annabi ya bayani. Allah ya sa mu gane. Wal hidayatu ila fi sirati, ita ko abin da ce ma hidaya fi sirati, tashtamilu hidayatu lil jami'il tafasilin, ta haɗe dukkan ibada ta kowane irin ɓangare, diniya amalan wa ilman wa amalan, ta addini a aikace da kuma neman iliminta. Fa hazar du'a, wannan addu'a cewa Allah ka da mu, min ajma'ul ad'iya, tana cikin addu'a mafi game komai. Kullum sahiya ita ya kamata ka yawaita, Allah ka shirya da mu hanya kamar daidaiciya. Wa anfa'uha lil abdi, Tana cikin addu'a mafi amfani ga bawa. Duk hayaga ga duniyar ga, in an shaida kai akan hanya mai kai ka tsira. Kuma idan ka kauce mu hanya madaidaiciya, to wallahi komai aka tara duniya tsiyata. Wali hadha wajaba alal insan, don haka ya zan wajibi ga mutum an yi da Allah, ya roƙi Allah bihi da wannan addu'a fi kulli raka'atin min salatihi. Don haka Allah sai lizimta muna a kowace raka'a ka roƙi Allah shiriya ga wannan. Duk sallah sai ka ce ihdinas siratal mustaqim, duk sallah ihdinas siratal mustaqim, saboda hadari ne wannan musulunci, kayan kwai ne. Wanda ya ɗau kayan kwai yana gudu hina da tara tara haka ga an sauka lahiya. Wallahi kalmar shahada minti ɗaya yana rusa ma wannan addini naka ɗaya rana, sakan guda yawa zan babu shiya. Don haka kar ka yi wasa da wannan addini, ka kwashi komai ka ga dama kana yi, ka ɗauki cewa kuma ai dole sai Allah ya karɓa. Allah ba shi da dole. Allah ta'ala ya samu gane. Lilaruratin ila zalika, don buƙatuwa ga bawa zuwa ga wannan dai hina Allah ya ɗora mai ya yawaita wannan kalma kullun sahiya. Wa hadha siratal mustaqim, wannan ita ce hanya mai wace ta siratal ladzina an'amta alaihim. Idan kana buɗe ka gane hanyar Allah madaidaiciya, ba shehe za ka kallo ba, ba wani babban mutum za ka kallo ba, ba halaye da mutane za su damun ka ba. Diba suwa na arda har riƙe da hanyar waɗanda Allah wa ni'ima. Wa Allah wa ni'ima duk duniya? Ai babu ni'ima ta kai ta annabawa. Kowa da ni'ima ta bayan annabawa ne. To shi na malam ya ce siratal ladzina an'amta alaihim, hanyar waɗannan da kawwa ni'ima, minan nabiyina, su ne annabawan Allah, su ne kan farko a cikin baiwa da ni'imar da Allah ya yi a duniya. Wa siddiqin, da siddiqai mabiyan annabawa na gaskiya, wa shuhada, da shahidan da suka mutu don bayar da rayuwarsu da jininsu ya tsayu ya zama shine sila ga rayar da wannan addini har ya kawo gare mu. Wa salihin, da bayan Allah salihai wa'anda ke riƙe da addinin Allah kamar da Allah ya ce suna biyan annabawa. Wa gairu sirat al-mustaqim, Allah kada ka kai mu ga wasu ga hanya gairul maghdubi alaihim, hanya waɗanda kai hushi da suwa. Allazina arafu al-haqqa, suwa na Allah ya hushi da suwa, su ne waɗanda suka san gaskiya, wa taraku, suka bar gaskiya din. Kal yahudu wa nahum, kamar Yahudawa da makamantansu. Yanzu akwai Yahudawa na ciki, akwai na Yahudawa na gida. Waɗancan su na waje barazanar su rayuwarmu, amma Yahudawan da a cikin mu sun yi bala'i daga cikin mu. Saboda Yahudawan da a waje yanzu kai ka san su, wani bai Yahude da an ce ma ga wani abu ya to ga bai Yahude ko Faransa na wani bai sha ne. To amma waɗanga da a cikin mu zai ja ma ayar Qur'ani, zai karanta ma hadisan manzon Allah hiye da kai, hiye ma i'rabin kowane jumla ta Qur'ani da haruffansa da komai waye mace, amma kuma ba yana ɗora ka ne ba akan hanyar Allah, sai a wajen aiki ba shi aiki da suwa. In ka kallai tun daga huska ta yi ba ga siffa addinin Allah ba, amma malamin addinin Allah ne shi daban, sunna annabi daban. A tafiya ta babu a sunna annabi, a sallah ta babu sunna annabi, a rayuwa ta babu sunna annabi, a aure ne babu sunna annabi, a zamantakewa ta babu sunna annabi, sutura ta babu sunna annabi, abinci ne babu sunna annabi, hita ta babu sunna annabi, shigowa ta babu sunna annabi, zama nai babu sunna annabi, shiga gida nai babu sunna annabi, kulle gida nai babu sunna annabi, shiga mota ta babu sunna annabi, hita mota ta babu sunna annabi, kallo ne babu, dukkan ɗabi'a ta gabaki ɗaya ba sunna annabi. Kuma karatun ga gashi an yi shi zunzurutu an tara. Kaga wanga ba Yahude, wallahi ya wancan ba Yahude bala'i. Suna nan mun tara cikin mu da yawa, Allah shi kare mu. To Allah ka tsayar da mu ga hanyar Yahudawa wa nahawun da makamantansu. Wala dalin, da batattu wa'anda ke bautar Allah akan jahilci kuma ba akan shari'a ba. Allazina tarakul haqqa, wa'anda sun bar gaskiya, al jahali, akan jahilci, wa dalala, da bata. Kan nasara, kamar nasara, har gowa ɗaya ce addinin nasara ba bata ba shirya ba ne. Iyaka a shiga coci a ta kuwa, a ta taɓi, a ƙare, a yi rawa, a yi mi, a hito gobe a koma. Ba wani ibada a tsarar da wanda ita ce a ilimi da ji kai kaga aikin wuta na jahilci. To kada ka sa mu zama cikin su waɗanda ka bauta mu Allah wa namu da makamantan nasara. Muna son bautar Allah amma akan mi? Jahilci. Waɗancan nasara na wajenmu suna da sauƙi don ƙasansu.
Ba su kawo ma guba ka sha. Amma nasara na nan cikinmu, waɗanda babu addini, son addinin Allah aka yi, amma ba a tsaya a biɗi addinin Allah. Sai ruwa sun ƙare ma mutum, wani tsohon direba, wani tsohon makanike, wani tsohon ɗan banjo, wani tsohon makiɗi, wani tsohon wane ne, wani tsohon mine ne, sai ya gama duk sharholiya ta yi. Yanzu duniya ta ƙare mai, ruwa sun ƙare mai, sai ya dawo makaranta ya biɗi ƙaton rawani hidana da an gani Allah gafarta malam hina huci kan baki. Kaga in ka gane, kaga mi, kaga malami, ga hita ta addini, ga siffa ta addini, ga kamala ta addini, amma ba su addinin ba. Da haka kai ko ka in ka shi ko shedan sai ya gwada mai cewa to kutsa haka nan, kanka tuna haka sai ya gwada cewa baka sani ba, sai ya ɗora faɗa mutane dukkan abin da ya ga dama. Allah ya sa mu gane. Don haka kowace hanya ɓata ta, babu wanda a shirya sai ta musulunci. Ita ke an keɓatatta, ita ba a musulunci da jahilci, sannan ba a musulunci an san gaskiya ba aiki da ita. Musulunci ana yi ne da waɗanga fuska biyu: a san gaskiya, a yi aiki da gaskiya. Ba a bautar Allah da jahilci, kuma ba a bautar Allah a kan rashin sani. Allah ya sa mu gane. Fa hadhihi suratu, mallan ya ce wannan sura, ala ijaziha, zaman da sura ka takaitatta, faqad ihtawat ala ma la yahtawi alaihi suratu min suwar alquran, ta tattara abin da sauran surorin Qur'ani ba su tara ba. Fatadammanat anwa'ut tauhid thalatha, ta tara dukkan nau'ukan tauhidi guda uku. Shin lokaci bai ba? To na ga don na ko yanzu akwai sirri, bari mu aje haka nan, sai mun ka dawo jibi mu ci gaba. Ya hi mu kan mu shaƙe lokaci ko. So abin da ka sawaba, Allah ta'ala ka ba mu lada akai, kurakure Allah shi gafarta mana, bukatun mu kana da manya Allah shi biya mana, haɗuwan mu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Idan muka fara wannan karatu, Ubangiji Allah ka ba mu ikon nacewa, ka ba mu ikon yi don karan ne mai daka, ka biya mana dukkanin bukatun mu. Iyayen mu rayi da matattu, Ubangiji Allah ka masa kuma da rahama. Mu da an rayu, Allah ka zama da aika kyawawa. Yan uwanmu da ba su da lahiya, Allah ka ba su lahiya. Malam Maliki da Abdullahi Yabo da Abdullahi makocinsa da sauran bayan Allah, da Malam Salisu da sauran bayan Allah daban-daban na gida da na asibiti da ba su da lahiya, Allah ka sauƙa musu zan kafara gare su. Mu da an rayu, Allah ka azurta mu da ayyuka don yi don ka ne mai daka, ka ba mu ikon yi maka da'a zahiri da baɗinin, muka biya dukkanin bukatunmu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.